Sabon masallaci Katsina, Dr. Umar Abba, Malam Musa Ustazu ya san shi da wasu daga cikin ɗaliban shi. Malam Abba, Liman Abba, shine limamin Izala na farko, dattijo ne tukub, shine limamin su Malam Yakubu Musa a Katsina, Sautin Sunna, hafizahumullahu jami'an. To dan cikin shi qira'atu yayi, irin wannan karatun da dakta yayi digiri a kai. To qira'atu din yayi, masters qira'at, yayi PhD qira'at, yanzu yana son ya je yayi defense kawai a tabbatar mishi cewa ya zama dakta akan qira'atu na Alqur'ani. Mafi yawa mutum zai yi digiri, amma in ya tashi sai dai yayi wani ɓangare na qira'at, saboda mi? Ba kowace jami'a ake samun dama a yi wannan ba. To amma shi jami'an nan da yayi ya ci nasara, saboda bai taɓa cin very good ba sai dai excellent. Tun semester farko da semester ta biyu da shekara ta biyu, semester farko da semester ta biyu da shekara ta uku, semester ta farko da semester ta haka ya kare. Don haka yana karewa, jami'a su ta ce tana neman a kai iyayen shi da baban shi da innan shi in suna da rai, a je da su Sudan a karrama su. Aka je da su kuma an ga karrama su, yawo ake da su gidan wannan TV, gidan wannan TV, yawa ce ya mana riwaya kaza, ya karanta kaza, ya karanta kaza, ya karanta kaza. Kaga ya ci nasara. To baba ne ya sai mai roba roba sabo, ni na kashe roba roban saboda hidimata. Wallahi yaron nan ba inda zan shiga kai bai taba damuwa ba har yau da inda zan sa shi. Yadda kaga in na saki sarafa na ce kaza kaza don matsalar gidana, wallahi da na baro Sudan, na rantse da Allah, yaron nan kullum ne sai ya buga waya, me ake son a kawo, a ce kaza, sai ya je ya kawo shi. Ko cikin tahiyata da na dawo wannan, sai da wurin da wuri ya tuce mai, sai da na kira shi na sa ya turo na kuɗi sama hanya. To Umar Abba wallahi kullum shi kai mai haka. Tsakanin gidana da gidan shi ya kai da nan zuwa gidan masa, tsakanin gidan malam da gidan shi da gidana ya kai da nan zuwa gidan masa. Haka za mu tashi mu je duk cikin gari guda, mu je can a yi karatun nan, mu ci abinci nan, sai dare ya raba tsaka. Wallahi ya ɗauko ni ga mashin, ya biyo ni, ya kawo ni gidana, sannan ya tsala kuma ya je unguwarsu. Kullum wani yaro, wani ɗalibi ne ka yarda ya ma haka bai ɓaci ubanka ba? Ɗaliban ga na yanzu ma sai ɗalibi ma sai ka ga ma ƙoƙarin suka yi ma wai su za su zama shugabanninka. Ga ɗalibanka wadda ka ban musu da nan ne suke cewa za su yi ma shegantaka. Wallahi yana nan yana dawowa yanzu an karankaɗa ƙatoton masallaci a cikin Katsina. Sarkin Katsina ya ba baban, ya ce a ba wanda za a ba kuma a ba ɗan, an ka ba shi sarakuna, an ga gayyata, an ka je an ka buɗe masallacin. Bari in ƙare yanzu in nuna muku hoton naɗin ma sarautar limancin da aka yi mishi. Wallahi da shi mun ka yi wannan. Ka tambaya ka ji, duk ɗalibin da ka sani Sudan ya san ni, wallahi ya san ni ne liƙe da ɗalibai da dama akwai su, amma babu kamar Malam Umar Abba, babu. Yadda ka san nan ina da alaka da wannan, ina da alaka da Musa Asadus Sunnah ko ba da?
Gaskiya.
Eh.
Ƙwarai.
To Asadus Sunnah ya san wa ake ce ma Umar Abba game da ni. Ka dai san dai da Asadus Sunnah ka so na ko? Yana so na ko bai so?
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Ko da Asadus Sunnah ya fara haɗuwa da ni, ya fara shuhurar shi ko bai fara ba? Kana ganin in irin ɗaliban gane masu jin kai, Asadu ne min ɗa'a, wallahi fatali ɗaya zai da ni ya wuce. Ba gugar zana yan Asadu na karatu zuwa kaɗan, amma ɗalibai da dama su yan sun fara karatu sai ka gane wai ni suke zagi. Eh, ai ba karatu a tsoron Allah ba, ai kana ganin ɗalibi kuma kai ka karantar da shi, ba kunya, ba tsoron Allah, ba mutunci. Kuma sai azzalumai su ce eh, yayi kaza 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 kaza, sai ya samu azzalumai sai su hallaka shi, su ba su iya mai karatu. Wannan menene? Dan aka abi malam ko a canja masallaci, ku je ku bi malaman ku, ku yi karatu in karatu kuke so.
Za ku samu karatu da izinin Allah insha Allah. Tasha ya kamata mu samu mai kyau sai mu tsaya. Wannan wurin tasha ne na cewa matsalar wa man karrarar Fatiha, wanda ya kwankoma Fatiha, wato raka'a ɗaya sai ya yi Fatiha sai ya koma yi, amma sai ya yi da mantuwa ko sajada ba'da salami sai ya yi ba'diya. Wa in kana amidan, inda gangan ne, fa zahirul butlan, zahirin mazhabin nan sallar shi ta ɓaci, sallar shi bata ɓaci ba. Shine zahiri, sallar bata ɓaci ba. Ku ɗan duba nan gefe, ku ɗan duba inda ya ce wa in kana amidan, nan gefe ga sharhi. Kun ga daura ta wurin? To ku bari ku gani. Fa zahirul butlan, zahiruhu gaskiya gairu zahir, ba zahiri ba ne. Saboda mi? Idul mu'tamadu takrarul Fatiha, saboda abin da abin dogaro konko ma Fatiha, to Fatiha don kai ta sai ta bata ma sallah. Fatiha ita za ta bata sallah, ita Fatiha. Da Allah ka lura fa, ba da ita ake sallah ba. Don haka zahiru gairu zahir. Ina fatan muna tare na sosai. To sai mu tsaya nan dan za mu shiga cikin wani hukunci mai daɗi mai kyau. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu nan za mu ɗora. Idan ma an zo an yi Sharafu ko Jari ko Musa Ustazu ya yi da ku, kun gane? Ana fahimta ko? To in ya yi da ku, Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci na dawo, sai na dawo wurin ku kuma sai ya zama mai gare ku. Kuna fahimta sosai? Ba wucewa za mu yi ba, sai mun kashe tsohon zan wucewa yanzu ko? To wannan ya riga ka. Wa alaikum assalam. Bari ga wani kusa gare ni, riƙe tambaya ka. Eh, kai ne? To bismillah.